Yawancinmu nan zuwa muke daga arewa, kullum muna kan wannan doguwan hanya muna tafiya, Allah yana tsare mu. Akwai waɗanda za su kama hanyar, in fa kana bin hanyar sai ka tarar da cewa mota na gabanka an ɗauke ta, walau ko kidnapper sun yi daji da ita. Amma za ka yi tafiya ko cikin dare ka iso lafiya. Wannan kaɗai bai isa ka nuna godiya ga Allah ba? So sa'ad da muke nuna godiya ga Allah, muna shaida ikonsa na tsaro, muna cewa Allah shine yake da ikon warkaswa, muna cewa Allah ya riga ya ɗauke mana nawaya na rayuwa, ko da a gare mu ba mu iya ganewa menene yake faruwa ba, amma muna sassancewa da ikonsa da kuma tanadinsa. Nawaya da muke ɗauke da shi wanda ba za mu iya taimaka ma kanmu ba, amma Allah yakan iya ɗauke mana shi. Yana nuna cewa Allah yana buɗe mana ƙofofi, ya sauko mana da sakatun sama. Yana nuna mana cewa Allah na tsaro mu cikin hatsura da dama da muke shiga. Yana kuma bayyana cewa Allah ya cece mu daga yaƙi, daga abokan gabanmu.